Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya gare ka bawan Allah Abubakar Sadiq Namiji Wan, Allah ya tabbatar da kai akan gaskiyarka da kuma riƙon amanarka har ƙarshen rayuwarka, amin. Gare ku masoyana, Allah ya haɗa fiskokinmu da alkhairi, kullum kuna raina. Duk rana ta duniya ina cikin gode muku da kulawar da kuke nunawa a gare ni da kuma addu'o'inku da fatan alkhairi a gare ni, na gode. Godiya da jinjina ta musamman ga Hamida Ibrahim Katsina, Ummi Mrs. Musa Loko tare da Hafsat Sister, sai kuma Maman Aisha daga Bauchi, Binta Garba Ɗorayi, sai Yahaya Mai Turare Birnin Gwari tare da Aisha Shu'aibu, sai kuma Sadiya Shinkafi, sai Asiya Lawan Dutse tare da kuma Firdausi da Rahama Daura, Najatu Sulaiman Gwammaja, Zainab Umar Z garin Zaria, sai Fatima Adamawa, Maryam Abdullahi, Asma'u Ibrahim, Fatima Bala Ibrahim Kansakali. Ciki ba zan manta da Khadija Ahmad Maiduguri, Allah ya bar ƙauna, sai kuma Hafsat Ahmad Dogo Taura, sai kuma Malama Nana Khadija Gombe. Kai ma ban manta da kai ba Uban Mansura, saƙon gaisuwanka na daban ne tare da Gimbiya Mansura. Allah ya raya ta, ya sa cikon addini ce. Wannan kenan. Guzirin zaman gidan miji, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutawa daga shahararriya kuma fasihiya gwana wajen tsaro muku daɗaɗɗen labari da suke ɗauke da nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ba wata bace Allah Hadiza Salisu Sharifai, marubuciyar littafin so, ƙauna, ‘yan biyu, wa nake aure, maraici, Rufaida ko Mufida, matsala ko wahala, matar uba, matar so, salon so. Kai bata tsaya nan ba, tutar mata, tattalin so, rayuwata, haka za ka yi min? Ciki har da auren bashi da hargitsin ƙauna a zatona, mu kula da mata, sinadarin masoya, ƙasaitacciyar mace da kuma guzirin zaman gidan miji. Wannan kaɗan kenan daga littattafan da ta rubuto muku. Littafin guzirin zaman gidan miji, littafin Anti Hadiza Salisu Sharifai, tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Wannan ɗan labari na sadaukar da shi ga manyan yara, manyan yara zafafa masu zafi, wato Muslihat Beauty tare da Zainab Z da kuma ƙaramar su babban su Rafa'atu Raf, wato Rafi Baby. Allah ya bar ƙauna. Ba zan manta da abin da kuka yi min ba a rayuwa. Allah ya bar zumunci. Naku Bin Hamza mai muku fatan alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, ga abubuwa kaɗan da ga cikin abin da littafin ya ƙunsa. Sirrin yadda ake mallakar miji, ‘yar uwa, ya ake yi a tarairayi miji? ‘Yar uwa, ya ake bi wajen kula da miji? ‘Yar uwa ta, waɗansu hanyoyi ne ake bi don gamsar da ɗa namiji? Yadda ake ƙissa. ‘Yar uwa, ki duba ki gani yadda ake wasa na motsa sha'awa. ‘Yar uwa, kin san dabarun da zaki na zama da miji? Kin san sirrin yadda ba a barin wari ko ɗoyi a jikin ɗan adam? ‘Yar uwa, kin san dabarun da ake yi wajen yadda ƙamshi zai dawwama a jiki? ‘Yar uwa, kin san yadda ake yi Idan mai gida yana saduwa da ke, ki tashi cikin ƙamshi da jin daɗi? Haba 'yar uwata, kin san dabarun da ake bi don kada cikinki ya yi runɗumemen ciki, ma'ana ki tumbi? Shi ne alamun da mijinki zai rinƙa ganin ki kamar tsohuwa da zaran cikinki ya yi tumbi, ya zama wani yanayi, ya rinƙa jin sha'awar ya ƙaro aure. 'Yar uwa, kin san dabaran da za ki yi jikinki ba zai yi kaushi ko kuma fatarki ta yi tauri ba, har mai gida ya rinƙa gudun taɓa shi saboda kaushi da tauri jikinki da yake yi? Haba 'yar uwa, duba ki ga yadda za ki fatarki ta yi laushi, ta yi kyau gwanin sha'awa, tamkar ka taɓa jini ya fito. A matsayinki na 'ya mace, a matsayinki na matar aure, 'yar uwa, ina so ki lura ki ga me mijinki ya fi so, me ya fi buƙata a tare da ke. Sai ki ba da kulawanki ta wurin da kika ga mijinki ya fi buƙata a jikinki. 'Yar uwa, kin san dai yadda ake kula da nono ko? Wannan ɓangare yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake tada sha'awar ɗa namiji. A gaskiya ba zan ɓoye muku ba, barin nono ya lalace, ya zube, ba ƙimarki ba ne na 'ya mace. Duk yadda kika kai, to ki kula da shi, ko me ake masa, kada ki bari ya kwanta ya zube miki. Wata sai ki ga ta bar abin ya kwanta ya zube kamar silifas. Don Allah 'yar uwa, ki kula da kanki, ko don gudun wulaƙancin ɗa namiji. Shi ne abu na farko da yake ƙara wa mace kyau da ƙima da daraja a wajen ɗa namiji. 'Yar uwa, kin san yadda ake kula da kunnen miji? 'Yar uwa, kin san yadda za ki kula da hancin mai gidanki? Kin san yadda za ki kula da idon mai gidanki? Idan na ce miki kunnen miji, ya danganta wajen jin maganganu, sauti mai daɗi. Idan na ce miki hanci, shaƙar ƙamshi mai daɗi yadda ya kamata. Idan ko na dawo ido, ba sai na yi bayani ba 'yar uwa. Macen da take faɗa da mijinta kuma wai tana so ta mallake shi su zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Kin san me za ki haɗa? Lokutan da ba a so miji ya sadu da matarsa, duk da an ce matayenku kamar gonakinku suke, ku zo musu duk ta yadda kuka so lokacin da kuke so. Haka zancen yake. To akwai lokutan da bai kamata namiji ya sadu da iyalinsa ba, ɓangaren maza, don samun tsarkakakkiyar zuri'a. Duba ki gani 'yar uwa, don yanzu haka ke ma sabon aure ba ki san hakan ba. Haka kuma akwai lokacin da waɗansu suke kwanciya da iyalinsu lokacin da bai kamata ba. Akwai wasu hadisai kuma da suke nuni da son yin jima'i da wasu ranaku da aka ware waɗanda ake so ma'aurata su yi jima'i su sadu a wannan lokuta don samun tsarkakakkiyar zuri'a da samun 'ya'ya na gari. Akwai kuma addu'o'i da ake yi don tsare kai daga shaiɗanu da kuma tsarin jiki yadda ba za su kasance ka ba. Sannan wani abu, sirrin yadda ake mallakar miji, idan har kina so ki mallaki mijinki, wasu su rinƙa tunani asirce shi kika yi, to dole ne sai kin daure kin yi abubuwan nan. Idan baki iya ba, to ki yi yadda ake yi, ki koyi yadda ake yin su. Abu na farko, dole ki kasance mace mai haƙuri kuma jaruma, tawakkali. Dole mace ki zamo mai hangen nesa, mai iya zama da miji, mai haƙuri da iyayen miji da kuma haƙuri da matsalolinsu. Ki zamo mace mai haƙuri da ƙannen mijinki, ki ja su a jiki kamar ƙannenki. Ki so ‘yan uwan mijinki da danginsa, duk wanda ya zo miki, ki karɓe shi cikin sakin fuska da faran-faran, ki sauke shi da ruwa da abinci. Wannan mataki na farko kenan, girmama baƙo. Ki so ‘yan uwan mijinki, ki riƙe su tamkar ‘yan uwanki, ki zama Marufar asirin mijinki, duk abin da ya miki, ki yi haƙuri ki danne zuciyarki domin ki rufa wa mijinki asiri. Kada ki rinƙa kwasan sirrin mijinki ko halin da kuke ciki ke da shi kina faɗa wa ƙawayenki ko kuma 'yan uwanki. Wannan ba tsari ba ne, bai yi ba 'yar uwa. Kada mai gidanki dan ya miki wani abu ki ce za ki faɗa wa iyayenki ko iyayensa. Ana samun saɓani ba kaɗan ba a irin wannan. Mai gida zai iya saɓa miki idan ba ki yi haƙuri kin danne damuwarki ba, kika je kika kai ƙaransa. Su fa ba za su manta ba, ke kuwa idan har kuka zo kuka shirya abin ya wuce a wajenku. To zai fi sauƙi ki bar sirrinku tsakaninku, ku shirya ke da mijinki ku ci gaba da rayuwarku. To sai dai fa kin riga kin gama ɓata shi. Idan kika riga kika gama ɓata shi a wajen iyayenki, su fa ba za su ci gaba da ganin mutuncinsa ba, ba za su ci gaba da ganin girmansa ba, domin kun riga kun gama tozarta shi. Ke kanki kin tozarta shi a gaban iyayenki. Wannan kenan. Haka kai ma mai gida, don gudun haka sai ka jawo wa matarka tsana a wajen iyayenka da danginka, sai ka ga an zamo wani yanayi. Ka zamo mai yabon matarka a wajen 'yan uwanka da danginka. Ka rinƙa kwatanta musu irin biyayyar da take maka da yadda take bin umarninka. Ka rinƙa nuna musu kai tsayayyen namiji ne, matarka ko kara ka ajiye bata isa ta tsallaka ba saboda yadda take tsoronka. Sai ka ga mahaifiyarka da danginka sun so ta, sun ƙaunace ta, domin baka faɗi aibunta ba, baka nuna tsantsar wani abu da take ma ba. Ka nuna musu tsantsar soyayyarta a gabansu, domin haka shi zai jawo wa mace abubuwa da dama a gun iyayenka. Idan kuma ka nuna tsantsar soyayyarta a gabansu, to zai jawo mata tsana hakan kuma a wajen uwar miji da dangin miji. Kai tsaye za su ce ta asirce shi, ta gama da shi. Wannan kenan. Tsanan uwar miji da dangin miji kuwa a wurinki 'ya mace, su suke hana wa mace zaman lafiya da jin daɗin rayuwar aurenta. Domin duk 'ya macen da ta ce za ta tsani uwar miji da 'yan uwansa, to wallahi duk ƙauna da soyayya da miji yake miki, to tabbas sai ya gaji wata rana ya koma ƙiyayya. Shawari da zan ba mu 'yan uwa mata, me zai hana mu kula da uwar miji? Ki kula da damuwar mijinki da kuma na uwarsa da ɓacin ransa, ki guje su. Misali, idan kin gan shi ya shigo ransa a ɓace cikin damuwa, ki tashi ki taro shi, ki zaunar da shi, ki yi saurin kawo masa ruwa mai sanyi ya sha. Ki rinƙa shafa masa ƙirjinsa. Idan so samu ne, ki rungume shi sosai a jikinki, ki rinƙa shafa sa a hankali, za ki ji ya samu nutsuwa. Sannan in ya nutsu, sai ki ɗago sa daga jikinki, ki marairaice masa fuska cikin nuna damuwa akan abin da yake damunsa, tare da tambayarsa cikin tattausa kuma lallausan lafazi, me aka yi maka ne mai gidana? Idan ya nutsu zai faɗa miki. Idan matsalar shi da 'yan uwansa ne, ko kuma da maƙwabta, ko da abokansa, ko kuma da abokan kasuwancinsa, to kada ki tunzura shi a kansu, kuma kar ki zuga shi ya je ya yi abin da bai kamata ba. Abin da za ki masa, ki tausar da shi, ki ba shi haƙuri, ki nuna masa komai ba komai ba ne, wata rana abin zai wuce. Ki faranta masa rai, ki rinƙa jansa da salon wasanni da kuma soyayya har sai ya mance da halin damuwar da yake ciki. Ki zamo mace mai haƙuri da rashin da kika tsinci kanki. Idan mijinki ya kasance ba mai wadata ba, to ki kasance mai haƙuri. Misali, zai fita ya ce, wance ki yi haƙuri, kin ga yau ɗan abin da aka samo ba kuɗi, ki ɗan yi mana amfani da wannan ki yi kaza. Ki amsa tare da to mai gida, Allah ya warware mana matsala, Allah ya kawo mana waraka da buɗi. Ki masa addu'a, zai ji daɗi. Abin nan da ya baki duk ƙanƙantarsa kada ki damu, kada ki nuna cewar ya cutar da ke da 'ya'yanki. Ki duba idan kina da wata 'yar ajiya Ki ɗauko ki haɗa, idan ya gaza sai ki samo naki ki haɗa ki muku ku ci. Kada ki yi ganin ido ki ce ke da 'ya'yanki da mijinki za ku ci. Shi ma yana buƙatar ranar da ba shi da shi, ke ma sai ki haɗa da naki. Ki ƙuƙuta a yi a samu, za ki samu riba biyu ga lada, tunda duk inda kika ciyar da mutum to sadaka ne. Idan kin yi ba ki faɗi ba, sai dai ki samu ɗimbin lada marasa iyaka. Idan kuwa ba don Allah ba ne, to wannan ke ma kin san sakamakon aikinki. Haka mai gida kai ma ɓangaren maza, ka ji tsoron Allah. Kada kana da shi ya zamana ka danne ka hana iyalinka. Ba za ka ba su su ci mai kyau ba, ba za ka ba su su ci mai daɗi ba. Sai dai ka ba su wadda ba zai ishe su ba ma kuma mara daɗi. Wallahi bai yi ba. Ka bar su a cikin wahala. Ba su ci sun ƙoshi ba. Ka bar matarka cikin wahala da 'ya'yanka. Idan ka yi haka fa, kai ma ka sani Allah ba zai bar ka ba. Domin cinsu, shansu, suturansu ya rataya ne a wuyanka. Idan kuma ka buɗe wa iyalanka hannu suka samu, to kai ma Allah zai buɗa maka. Wallahi idan ka wadata iyalanka, Allah zai ƙara maka wadata. Don cewa aka yi ka bayar da sadaka a waje. Da ka ba da sadaka a waje, gara ka ƙara wa iyalinka su ci a wadace, sai su ma ciyar da su da kake yi sadaka ne, Allah zai buɗa maka. Idan kuma na dawo ɓangaren ku mata, ke kuma ki kasance mace mai tsafta. Idan na ce tsafta ya kama gidanki ciki da wajensa, ki share gidanki ko ina fes-fes, ki share ɗakinki, ki gyara ɗakin mai gidanki, ki tsinci kayan na batun wanki, gajeren wandonsa, singiletinsa da hankicif da dai wasu ƙananan abubuwa masu muhimmanci. Ki goge su, ki feshe su da turaruka, ki adana masa su, ki wanke banɗaki, ki feshe maganin ƙwari idan da su, don gudun kada kyankyaso su dame ku. Ki share ɗakin ku ko ina, ki karkaɗe su, ki fesa musu turaren ƙamshi, idan da na wuta ma ki kunna turaren wuta da na garwashi. To za ki ji ɗakin ya ɗauki wani irin ƙamshi wadda ba za a iya tantancewa ba. Kada ki bari turaren wutan nan ya gama cinyewa a ɗakin, don gudun kada itacen ya sa shi ƙauri. Sai ki ɗauki kaskon ki mayar da shi banɗaki. Ki ɗan sa itacen da turaren wutan kamar biyu a kai. Sai ki rufe banɗakin naki, ki rufo shi. Ki dawo kicin shi ma ki gyara shi, ki haɗa wanke-wankenki, ki wanke. Ki adana in komai a inda ya dace. Ki goge shi, ki kunna na kunnawa turaren wuta domin shi ma kicin ɗin ya yi daɗin ƙamshi. Sannan ya kore ƙudaje. Idan kin tashi da safe sai ki je ki tsala wankanki, ki yi wa mai gida barka da tashi, ki yi brush ɗinki, ki da abin da za ki, ki ƙalƙale jikinki da wanka. Kin san duk kin darje duk inda ya kamata na jikinki soso da sabulu. Sai ki zo ki ɗauki tawul ki tsane jikinki ruwan jikinki, ki dawo ki kawo manki mai kyau ki shafe jikinki. Idan lokacin zafi ne ba sai kin shafa mai ba. Idan lokacin sanyi ne kin san yadda za ki shafa don gudun kada jikinki ya rinƙa saurin bushewa. Da zaran kin gama shafe-shafenki sai ki ɗauko haɗin kwalatsarki ki rinƙa shafe jikinki da ita. Sai kin ji jikinki ya ɗauki ƙamshi, sai ki shafa hodarki, ki bi ta yadda za ta miki kyau. Ki sa kwalli don ya ƙara wa idanunki kyau. Sai ki kawo jagiranki, ita ma ki rangaɗa ta yadda za ta fito da kwalliyarki, ta amshi kwalliyar taki ta yi kyau. Sai ki shafa man leɓe ko jan-baki don shi zai sa leɓen naki ya rinƙa ƙyalli yana ɗaukar idon mai gida. Sai ki kawo humra idan kina da ita, ki shafa humranki duk gaɓoɓinki kamar hamata, ƙirji, tsakanin nonuwanki, ƙasan wuyanki. Ki samu kayan da zai Zai bi jikinki idan kika saka ko ƙananan kaya ko kuma kayan gargajiya ne, to ki dubi mai kyau wadda zai zauna ɗas a jikinki. Ki ƙara fesa turare a jikinki, sai ki nufi ɗakin mai gidanki. Idan bacci yake yi, ba zuwa zaki kina buga masa filo ko ɗaki kina daka masa tsawa ki ce ya tashi ba. A'a, ba a tashin mai gida da ihu ko hayaniya. In kika yi haka za ki ɓata masa rai. Zuwa zaki sai ki kwanta gefen ƙirjinsa a inda yake. Ki sa hannunki ki shafi gefen fuskansa, ki kai bakinki daidai kunnensa, ki yi masa raɗa a hankali. Za ki ga ya tashi a nitse, babu wani magagi bare har ya ja miki tsaki. Wani ma sai ki ga ya balbale ki da faɗa. To amma muddin kika yi haka, sai dai ya tashi da murmushi. Da zaran ya tashi, ki tausasa muryanki cikin tattausan lafazi, magana mai daɗi, ki ce, "Mai gida, fatan ka tashi lafiya, to ka tashi ka yi wanka. Lokacin tafiya ofis yayi, in kuma kasuwa ne, lokacin ka tafiya kasuwa yayi, kada ka makara." Idan ya miƙe, ki taimaka masa wajen cire masa rigar baccin da ke jikinsa. Ki riƙe hannunsa ki raka shi har banɗaki. Dama kafin ki tashe shi, kin haɗa masa ruwan wanka mai ɗumi. Tun da safiya ce zai ji daɗin wanka da ruwan ɗumi. Idan ya gama ya fito kuma, sai ki tare shi da tawul. Ki goge masa ruwan kansa, ki tsane masa na jikinsa, ki ɗauko mai ki shafe shi da shi. Kina yi masa kwalliya tare da bashi labari mai daɗi da ban dariya, wadda zai ƙara sa muku nishaɗi tsakaninku. Ki shafa masa farar fauda a fuskarsa saboda maiƙon kada ya sa masa gumi. Ki shafa masa turaruka masu daɗin ƙamshi, ki ɗauko masa kayansa, ma'ana ki taimaka masa wajen sawa. Ki riƙo hannunsa zuwa wajen da kika shirya muku abin karinku, na talakawa ne ko na masu kuɗi ne, ya danganta da irin ƙarfin mijinki. Ki haɗa masa, ki rinƙa tura masa gabansa. Ki nuna masa damuwarki kawai so ya ci ya ƙoshi domin fita zai yi. Idan kika tabbata kin masa lodi ya cika ya ƙoshi, to sai ki bashi daman tafiya. Ki goge masa hannunsa da bakinsa, ki riƙo masa abin da yake hannunsa, ki yi masa rakiya zuwa soro, ki masa rakiya. Idan so samu ne, ki rungume shi, ki masa kyakkyawan addu'a. Ya mai gidana, yadda ka fita lafiya, Allah Ubangiji ya dawo min da kai lafiya. Allah ya baka sa'a, Allah ya baka abin da ka fita nema, Allah ya sa ka yi nasara akan harkokinka. Za ki ga shi ma ya ƙara rungumo ki da kyau, ya ɗora kansa a naki kan yana yaba miki tare da godiya da addu'a. Na gode miki matata da addu'arki a gare ni. Allah ya yi miki albarka, Allah ya bar mu tare zuwa ƙarshen rayuwarmu. Amin. Wannan kenan. A hankali zai cika ki ya rinƙa tafiya a nitse yana ɗaga miki hannu. Ke ma ki ɗaga masa, kina masa baibai har ya fice daga sauran. Ki tura ƙofar ki ki dawo gida. Idan kuma mai gidan naki mai mota ne, ki riƙo masa jakarsa, kina riƙe da hannunsa zuwa daidai motar, ki buɗe masa idan ya shiga. Ya zauna, ki sa masa jakarsa a ɗaya kujeran zaman banza. Sai ki zura jikinki zuwa cikin motar, ki zauna kan cinyarsa, ki kwantar da kanki a kan ƙirjinsa, ki ce masa, "Mai gidana, yadda ka fita lafiya, Allah ya dawo min da kai lafiya, Allah ya baka sa'a, Allah ya sa ka fita akan nasara, Allah ya baka nasara akan abin da ka fita nema. Allah ya ƙara maka buɗe a harkokin kasuwancinka, Allah ya raba ka da sharrin ƙarfe lafiya." Za ki ga shi ma yana ƙoƙarin daɗa rungumo ki tare da cewar, "Matata, na gode da kyakkyawar addu'arki gare ni." Kin san Ubangiji ya fi saurin karɓan addu'ar mata zuwa ga mijinta, ko ta alheri ko ta akasin haka, yana gaggawan amsan wannan addu'a. Don haka ne ma 'yan uwa mata nake so ku lura, addu'an mata akan mazajensu ba ta cika faɗuwa ƙasa banza ba. Don Allah Ku zamo masu yi wa mazajenku addu'a da fata na alkhairi a gare su. Mu gudu tare, mu tsira tare. Haka ma addu'ar da miji zai zuwa ga matarsa, Allah yana saurin amsanta. Na gode masoyiyata, Allah ya miki albarka, Allah ya bar mini ke har ƙarshen rayuwarmu. Ki amsa da amin, ki masa gamsasshiyar murmushi wadda bayan ya tafi zai yi ta tunowa da ita, shi ma yana murmusawa. Sai ki fito daga motar, ki rufe masa ƙofar motar, yana jan motar kina ɗaga masa hannu har ya fice daga gate ɗin. Ke kuma ki koma cikin gida ki turo ƙofar ki. To wannan lokaci ne za ki samu dama ke ma ki yi break ɗinki, ki yi baccin da zai ishe ki. Da zaran kin tashi kuma sai ki yi hada-hadar ɗora abincin rananki. Abinda mai gida ya bari na girkawa ki girka, don ki yi zubin adashi ki tara, shi kuma ki muku girki yadda ya kamata. Amma wasu matan ba za su yi girkin da ya kamata ba, sai ma ki ga sun raba kuɗin cefanen su yi wani abu da shi ko kuma adashi. Wannan ba yi ba ce ‘yar uwa. Ki daure ki kashe kuɗinki wajen sayan kayan girkin da za su ƙawata miki gidanki da jikinki da ƙamshi. Ko abin da ya baki ba zai isa ba, ke ma in kina da hali ki cika da jikinki. Ki girki mai daɗi yadda mai gida zai ci yana santi. Idan ya dawo gida ya ci na rana to shi kenan. Idan bai samu dawowa gida ba, a inda yake ma in ba nisa ba ne, to ki ba wa almajiri ya kai masa ko wani yaro. Idan kuma mai hali ne, direbansa ya kai masa. Kada ki yi wa mijinki sabo da sayan abinci a waje, ba shi da amfani, domin zai iya kashe sama da kuɗin da yake baki na girki, kuma ba tare da ya gamsar da shi ba. Abin da zai kashe ɗin kuwa idan ya baki kika haɗa, sai ki ga za ku iya lafiyayyen girki, kowa ya ci hankalinsa a kwance. Ya san girkin iyalinsa ne, domin iya girki yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa mace ta samu mallakar mijinta a hannu. Kada ki rinƙa yi wa mai gidanki ƙwauro ko kuma ki rinƙa zuba masa abinci wani yanayi. Ki zuba masa abinci wadatacce yadda zai ci ya ƙoshi har ma ya bari. Ki rinƙa mamaki kina ganin mai gidanki ya fiye ci, ina ruwanki? Kowane irin ci ne da shi, tunda shi yake nemowa ki sa masa. Kuma duk namijin da ya ci ya ƙoshi, to za ki gan shi wani yanayi ne na daban ba yadda za ki so ba. Don sai ki ga irin wannan suna yawan samun saɓani shi da matarsa wajen kwanciya. Motsi kaɗan zai yi sai ya koma ya lankwaɓe kawai ya ce ya gaji. To cika ciki da abinci dam ba shi da wani alfanu. Ban ce kar a ci ba, amma za a ci. Idan kuma ya yi ƙoƙari a hakan ya biya miki buƙatar ki, to kuwa fa mijinki zai kamu da mummunan ciwo. Idan ya fiye yin jima'i alhalin baya ci ya ƙoshi, to akwai matsala. Saboda haka a kiyaye, ki rinƙa loda wa mijinki abinci ya ci ya ƙoshi dam. To idan ya yi haka, sai ki ga ya zama wani yanayi. Don gudun kada ya zame miki ragon namiji, idan kika fuskanci mai gidanki ya kusa dawowa, sai ki tashi ki ƙalƙale gidanki da jikinki, ki yi wa yaran wanka, ki shirya su cikin wankakkun kayansu mai kyau. Ke ma ki je ki yi wankanki, ki ɗanɗasa kwalliyarki kamar mai shirin zuwa gidan biki ko fati. Ki kashe ɗinkinki, ki bulbule jikinki da daddaɗan ƙamshi, gidanki da ɗakunanki ko'ina ki turare su da daddaɗan ƙamshi, su rinƙa tashi na musamman. Da kin ji sallamar mai gida ya taho, sai ki zo da ɗan gudunki wadda zai ɗan rinƙa girgiza miki jikinki, ya riƙa motsawa ta ko'ina. Kina masa oyoyo mai gida. Ki taho ki rungume sa, ki faɗa jikinsa, kina masa sannu da zuwa. Ki karɓi abin da ke hannunsa, ki taho da shi, ki zaunar da shi kan kujera, ki zare masa Duk abubuwan jikinsa. Idan da safa, ki cire masa takalminsa, ki cire masa babban riga, ki shiga da shi ciki, ki bar sa sai singlet. Ki kawo masa ruwa mai sanyi. In ba ki da firij ma, ki nemi ruwa mai sanyi, ko da fiyo wata ne, ki juye masa a kofi, ki kawo masa, ki bashi a baki ya sha. Ki ajiye kofin kina masa fifita da cewar sannu ka gaji. Ki rinƙa ɗan mammatsa masa jikinsa. Idan ya huce gajiyar, sai ki ja hannunsa inda kika shirya muku abinci, ki zuba muku ku ci tare. Yana ci yana santi, kina dariya da zolayarsa, to za ki ga ya ci abinci da yawa ya ƙoshi. Bayan an gama, sai ki koma ki haɗa masa ruwan wanka, ki kai shi har banɗaki ya yi wanka, ki kawo masa jallabiya mai kyau ya sa. Bayan ya fita masallaci don sallar isha, lokacin ke me zaki sai ma ki tada yaranki, ki ba su abinci su ci su ƙoshi, ki duba musu littattafansu idan za su yi karatu su yi karatu. Su gama, ki je ki ajiye su, su yi fitsari, ki kai su makwancinsu. Sannan a koya musu addu'o'i su riƙa yi da kansu su kwanta. Ƙanana kuma sai ki karanta musu, ki tofa musu a ko'ina a tafin hannunki, sai ki shafe musu jikinsu. Ki karanta musu ƙul huwallahu ƙafa uku, Falaki da Nasi ƙafa uku uku. Sannan ki karanta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, sai kuma Fatiha ƙafa ɗaya. Ki musu wannan addu'a. Sannan abu na ƙarshe sai ki karanta u'izzukum bi kalimatillahi tamati wa min kulli shaydanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin. Sai ki tofa a hannunki, ki shafa musu a jikinsu. Idan kika yi haka, kin tsare 'ya'yanki, babu aljani ko shaiɗanin da ya isa ya raɓe su. Ki koma ta kowace kusurwan ɗakinsu, ki tofa li'ilafi ƙafa ɗaya, sannan ki sake karantawa, ki tofa a sama. To duk wani sharri da wani abin ƙi, wallahi sai ya ƙyale miki 'ya'yanki, sai ya bar ɗakin. Babu hanyar da zai shigo bare ma ya cutar miki da 'ya'yanki. Idan kin zo fitowa, sai ki ja musu ƙofar tare da bismillahi ki rufe. To wallahi babu wani aljani ko shaiɗanin da ya isa ya buɗe ƙofar nan ya shiga ya musu wani abu. Kin gama da wannan kenan, kin sallame su, sai ki je ki yi wanka, ki yi brush, ki shiga ɗaki, ki tsane jikinki, ki shafa manki mai daɗin ƙamshi, ki shafe jikinki da wasu abubuwan shafe-shafenki. Ki yi ƙoƙari ki samu humra in ba ki da ita, ki shafa a gaɓoɓinki da ɗan farar hodarki a fuska, ki shafa man leɓenki da abubuwan shafenki da ƙamshi don leɓɓanki ya rinƙa ɗaukar idon mai gida. Idan mai gida ya kai nasa bakinsa daidai naki, zai ji leɓɓanki da wani irin daɗi da ƙamshi ya buge shi. Idan kika gama, sai ki saka rigar baccinki, kada ki sa pant, kuma kada ki sa ko da brassiere ne. Shi ma shimi ɗin ki cire shi, daga ke sai rigan bacci. Hatta siket wannan, ‘yar uwa, kada ki bar shi, rigan baccin kaɗai. Idan kin riga miji zuwa shimfiɗar, sai ki kwanta a rigingine, ki yi ɗaiɗai a kan gado tare da yaye wani ɓangare na jikinki da kika san zai yi saurin jan hankalinsa. Idan kuma shi kika tarar ya riga ki zuwa kan shimfiɗan kwanciyanku, kina zuwa, to kar ki yi wani abu, ki faɗa kansa, ki ƙanƙame shi, ki fara bashi sumbata ta ko'ina. Ki kula tukunna mijinki wani iri ne, ya yanayinsa, siriri ne, dogo ne, lukuti ne, ko kuma gajere ne. Duk yanayin da ya kasance, kowane iri ne, ki yi tunani a ina sha'awarsa take, to sai ki tsokano masa ita. Tuni zai gigice miki a hankali cikin dabara, sai ki raba kanki da rigan baccin nan da yake jikinki, don a lokacin zai samu damar sarrafa ki yadda yake so. Kada ki zamo mai raki ko ƙorafi kai.
akan kin gaji ko kuma ya fiye naci. Kada ki nuna masa ƙosawarki ko gajiyawarki. Idan ke kin gamsu, to ki tallafa masa, ki taimaka masa, shi ma ya samu gamsuwa tukunna. Idan kuma mai gidanki ya riga ki gamsuwa, to kada ki cutar da shi. Haka kai ma mai gida, idan ka gamsu, kada ka cutar da matarka. Ka bar ta ita ma ta samu gamsuwa tukunna. Ki kasance lokacin da yake kusantar ki, ki rinƙa masa kukan shagwaɓa tare da shishsheƙa. Kina ƙara ƙanƙame shi. A hakan shi ma zai ƙara masa ƙaimi da ƙarfi wajen yi miki abin da ya kamata. Idan ba fanka a ɗakin wadda za ta rinƙa muku fifita, to ki samu mafifici ki rinƙa yi muku fifita. Ki zamo sangartacciya, shagwaɓaɓɓiya a gaban mijinki. Duk sanda yake gida ki rinƙa cin kwalliya kamar wacce take shirin zuwa unguwa ko gidan biki. Ki rinƙa matso abubuwan da zai tada hankalinsa. Ki rinƙa sa kayan da zai matse miki ɗuwawunki, nonuwanki. Ki rinƙa tafiya a gabansa cikin nutsuwa. Kina rangaji kamar reshen bishiya, ko me na jikinki ya rinƙa kaɗawa. To, kar dai ku ce Bin Hamzan nan ya cika rashin kunya, ko kuma ku ce ba shi da kunya. A yi mini uzuri da haƙuri. Ba na buƙata na ga 'yan uwa mata sun shiga cikin wani yanayi. Ba na buƙata na ga mata sun kasance a cikin halin damuwa ko ƙunci da ɓacin rai saboda wulaƙancin ɗa namiji. Shi yasa nake ƙoƙari na ga na kawo muku abubuwan da za su amfanar da ku. Wannan kenan. Idan kina tare da mijinki yana gida, to ki tabbata ba ki da wajen zaman da ya wuce jikinsa. Ki rinƙa zama kan cinyarsa, kina sa hannunki kina saƙalo shi, kina manna masa kiss, kina kwanciya jikinsa tare da manna masa mamanki a jikinsa. Ki rinƙa masa magana cikin sanyin murya, marairaita, salo, ƙissa, kisisina, shagwaɓa tare da zare ido, ki yi wa mai gidanki farfari da ido. Wayyo Allah. Idan za ki rinƙa masa haka, to wallahi sai ya saki jiki da ke. Ki rinƙa limshe masa idanuwa kamar kina shanye su irin na mai jin bacci. Ki rinƙa masa fari da ido, kina karkaɗa masa su ta sigar ƙauna, ta sigar da za ki iya jan hankalinsa. ‘Yar uwa, ki koyi dabarun zama da miji, za ki ji daɗi. Wannan kenan. Kaɗan daga cikin littafin guzirin zama da miji ko kuma guzirin zaman gidan miji. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, za mu wuce zuwa cikin labarin kai tsaye. Gare ku ‘yan uwa mata, don Allah ku yi abin da ya kamata, ko don samun daidaituwar iyali tsakanin miji da mata. To, kuma fa gani gare ku, musamman ma ke Muslihat Beauty da kike kan hanya. Da Allah ki nutsu, ki buɗe kunnuwanki tare da sauran ‘yan uwa mata, ku ji bayanina da kyau. Wannan shine gudumawata da zan bayar ga ‘yan uwa mata. Dabarun zaman aure da kuma hanyar mallakar miji. Abu na farko, idan mace tana so ta mallaki mijinta a hannu a cikin zamantakewarsu ta aure, akwai hanyoyi daban-daban da za ta bi don samun damar da za ta mallaki mijinta, su yi zaman jin daɗi, farin ciki, kwanciyar hankali da walwala. A da, yanayin rayuwa ba ɗaya take da ta yanzu ba. Don haka, ki saurare ni, Ku saurare ni ‘yan uwa mata. Abu na farko, dabara ta ɗaya daga cikin dabarun da mace za ta yi a zamanta na aure na mallakar miji. Kada mace ta bari basir ya ci ƙarfinta. Idan kika yi sake basir ya ci ƙarfinki, to zai rage miki ƙarfin sha'awa. Idan kuwa kika yi sake ƙarfin sha'awarki ta ragu, to hakan zai sa ki daina ba wa mijinki kulawa yadda ya kamata. Idan kuwa mace ta bari ta yi sake ta daina ba wa mijinta kulawa yadda ya kamata, to shi ma mijin zai ga kamar bata damu da shi ba ne. To hakan ne zai sa shi ya fara tunanin ƙaro aure, sai ki ga an samu matsala. ‘Yar uwata, ki lura, wallahi duk macen da ta bari sha'awarta ta ƙaru, sha'awarta ta ragu, to akwai matsala. To dole ki kula yadda sha'awarki za ta ƙaru, ni'imanki ta ƙaru kuma ta ƙara yawa. Idan har kina buƙatar haka, ‘yar uwa, ki buɗe kunnenki, ki bani hankalinki, ki nutsu kuma ki saurari bayanin da zan miki yanzu. Idan kina neman sha'awarki ta ƙaru, ni'imanki ta ƙaru, abu na farko, ki nemi aya gwangwami 2, ki samu gero ma gwangwami 2, ki samu maiwa gwangwami 2, sannan ki samu madara na gari shi ma gwangwami 2. ‘Yar uwa, ki ji ni da kyau, ki kuma ji bayanan da na miki. Aya gwangwami 2, gero gwangwami 2, maiwa gwangwami 2, madara na gari shi ma gwangwami 2. Lokacin da kika samo waɗannan abubuwa kika haɗa, sai ki haɗa ayan nan da geron nan da maiwan, ki surfa su waje guda. Idan kika surfa ki wanke, sai ki kai a markaɗa miki yayi laushi. Idan aka markaɗa sai ki dawo ki tace. Idan kika tace, kin tace shi sosai ya kwanta. Idan kika yi haka kika bar shi ya kwanta, zai zama kaman gasara. Sai ki shanya garin kuma ya bushe. Idan kika yi haka sai ki haɗa da madaran garin nan, ki gauraya, sai ki rinƙa ɗiba kaɗan kina damawa yadda ake dama koko, ki riƙa sha. Idan kika yi haka, ‘yar uwa, za ki ga yadda sha'awarki za ta ƙaru, ni'imanki za ta ƙaru ta yi yawa, yadda za ki ba wa maigidanki mamaki, har ki sa shi ya fita daga jiharsa, ya fita daga hayyacinsa, ya fita daga garinsa, ya fita daga jiharsa zuwa wata jiha. Misali, idan a Kano yake, sai ki ga ya koma wata jihar daban kamar Gombe da dai sauransu. Kai, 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 kai. Wannan sirrin da na faɗa miki, aminiyarki kaɗai za ki faɗawa, don ita ma ta yi, ta samu ta mallaki mijinta ta hanyar gamsar da shi da daɗin ɗanɗano. To gani gare ki, tunda na faɗa miki ke Muslihat mai shirin shiga gidan miji, to sai ki kula, ke ma kiya iya faɗa wa Zee, ita kuma in ta tashi ta faɗa wa Rafi, ƙaramar su babba, yayi ƙaramar su babban su. To fata na dai Allah ya sa a yi da mu, Allah kuma ya sa a yi a dace, ya ba da zaman lafiya da ciki da goyo. Dabara ta biyu, kada ki bari ko yaya jikinki ya yi wari ko kuma ɗoyi, musamman lokacin jima'i, domin akwai wasu mata Waɗanda mazajensu suke jin wari ko kuma ɗoyi yana fita daga jikinsu lokacin da suke jima'i da su. To kika kasance haka, gaskiya 'yar uwa, baki yi wa kanki adalci ba, kuma ni ma ba zan ji daɗi ba. Sannan wasu mazan suna iya faɗa wa matayensu, wasu kuma ba su iya faɗa musu matsalolin, sai dai su yi ta ganin canji daga gare su na wulaƙanci ko kuma na fara ƙaurace musu daga makwanci, domin sun sani a ƙa'ida farjin mace ƙamshi ne da shi, ba wari ba. Barinsa ya yi wari ya yi ɗoyi ya samo asali ne saboda rashin kulawa da rashin iya gyara shi. Amma farjin mace ba a san shi da wari ba, sai dai in ita ta lalata ta bar shi ya zama haka. Barinsa ya yi ɗoyi yakan sa shi wani yanayi, yakan kuma sa mijinki ya kasa saduwa da ke, yakan sa miji ya rinƙa kula, ya ƙi kulawa da ke. Ki ga ƙawata, ki kula don Allah 'yar uwa. Za ki ga idan har baki kula ba, za ki ga kwata-kwata miji baya nuna sha'awarsa gare ki. Kullum sai ki ji yana cewa ya gaji ko kuma ba shi da lafiya. Wallahi ba wai rashin lafiyan ba ne, gudun irin wannan wulaƙancin da ƙasƙanci a wajen namiji. Idan kina fama da wannan matsala, akwai abubuwan da za ki yi amfani da su kaman haka. ‘Yar uwa, ki saurare ni da kyau, saboda mu gudu tare mu tsira tare, mu samu mu rage matsalolin da muke fama da shi na mutuwan aure a nan ƙasar Hausa, musamman Arewa. Idan mace tana so mijinta ya rinƙa jin ƙamshi yana tashi a lokacin da yake saduwa da ita, to ga abubuwan da za ki nema ki yi amfani da su, ‘yar uwata. Abu na farko shine ki samu miski. Idan kika samu miski, sai ki samu ambur, ki samu ganyen magarya, sannan ki nemi rihatul hubbi, sannan ki nemi zamzam. Ki ji ni da kyau ‘yar uwa, ki samu miski, ki samu ambur, ki samu ganyen magarya, ki nemi rihatul hubbi, ki nemi zamzam, sannan ki nemi ma'ul ma'i, wato ma'ul miyani. Waɗannan abubuwa da na lissafa miki, idan kika samo su duka, sai ki haɗa wuri ɗaya, ki kawo kwanonki ko kuma bojuwa ko tukunya mai kyau, sai ki tafasa su. Idan kika tafasa suka tafasa sosai, sai ki sauke. Idan ya huce, bayan ya huce, sai ki samu buta mai kyau ki zuba a ciki, sai ki ɗan ƙara ruwa kaɗan a ciki. Lokacin da za ki kwanta da maigida, sai ki je ki kama ruwa da shi, ma'ana ki yi tsarki. Idan kika je, sai ki shashshafa ruwan a farjinki ta kowane gefe, har cinyoyinki, har ƙirjinki, sai ki shashshafa ko'ina ki wanke. Wannan abin shi ne zai hana mijinki ya guje ki. Za ki ga zai rinƙa nuna ɗoki da buƙatar kasancewa da ke. Yana buƙatar ya ji ki a jikinsa, ya rinƙa nuna yadda yake kwaɗayinki. Za ki zamo tauraruwa a gare shi. Zai yi ta faman nan da nan zai tuno da ke, za ki mantar da shi matsalarsa. Abu na uku, kada ki bari cikinki ya yi ƙato, ya yi runtumeme, wato ki yi teɓa. Idan kika bari kika yi teɓa, ba zai miki kyau ba, ta yi yawa. Domin idan kika bari jikinki ya saki ƙiba ta yi miki yawa, irin ta munin nan, teɓa ta sauko miki ta yi miki yawa, hakan zai sa Mijinki ya rinƙa kallon kin tsufa, don ganin zai rinƙa yi kamar kin zama tsohuwa. To don gudun haka akwai abin da za a yi, shi ba a jiki ba ne har ya rinƙa tunanin ƙara aure. Sai ki guji abin da zai sa cikinki ya yi ƙato. Gudun hakan, idan kina so teɓarki ta ragu, ki komo 'yar cas da ke. Abu na farko shine ki samu Lipton guda biyu, sannan ki samu Rihan, sannan ki samu Nescafe, sannan ki samu sukari wato siga, sannan ki samu lubban zakar. Zan maimaita miki ‘yar uwata. Na farko ki samu Lipton guda biyu, na biyu ki samu Rehan, na uku ki samu Nescafe, na huɗu ki samu lubban zakar, na biyar ki samu siga. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa, ki dinga shayi da su sau uku a rana kina sha, da safe, da rana, da yamma. To duk yadda kika kasance ‘yar uwa, za ki ga kin murje, za ki yi kyau, mijinki ya rinƙa gani kina koma masa tamkar wata ƙaramar yarinya ‘yar cas cas da ke, tamkar bebi na ‘yar cas cas da ita. To ‘yar uwata, ƙanwata, addana, iyaye mata, mu kula da kanmu don gujewa wulaƙancin ɗa namiji. Abu na huɗu da zan sanar da ku, kada ki bari fatarki ta yi tauri ko ta yi kirshi, saboda hakan zai sa mijinki ki ga baya son taɓa ki. Don in ya taɓa ki zai ji kamar sukar shi fatar naki yake yi, kuma shi ma ba zai yi sha'awar ya rinƙa shafa ki ba, saboda yanayin jikinki zai rinƙa ji kamar sartse zai yi a hannunsa. Don gudun hakan da tsoron tijaran ɗa namiji, sai ki kiyaye, ki nemi waɗannan abubuwa da zan faɗa miki a yanzu, ki yi amfani da su kamar yadda kika ga zan miki bayani, ki yi amfani da su kamar haka. Macen da ba ta so fatanta ta koɗe, macen da take so fatanta ta yi laushi da taushi, ta rinƙa fitar da wani irin ƙamshi, ki nemi waɗannan abubuwan da zan faɗa miki. Na ɗaya, ki nemi man zogalai. Na biyu, ki samu man shanu. Na uku, ki samu man kaɗanya. Na huɗu, ki samu kurkur. Kin ji bayani na da kyau ‘yar uwa. Ki samu man zogalai, man kaɗanya, man shanu, ki haɗa da kurkur. Idan kika samu, sai ki cakuɗa su waje ɗaya, ki rinƙa shafawa da la'asar bayan sallar magariba. Sau biyu kenan, ki yi wanka da ruwan ɗumi. Wannan haɗi shi muke kira da kafi a tafa laushi. Don sai kin ba wa mai gidanki mamaki yadda zai ji jikinki yana laushi da santsi da sheƙi, yana ƙara mishi kyau, ga ƙamshi da zai riƙa tashi a jikinki tamkar an yi ɓarin turare a jikin naki. Ke dai ‘yar uwa, ki gwada ki ga ikon Allah. Za ki rikita mai gidanki saboda laushin jikinki, ji zai yi kamar yana taɓa atufa. To ‘yar uwata, duk da dai na san ke ma ba baya ba, to da Allah ki kula. Abu na gaba, macen da take so ta tambayi mijinta wani abu kuma ba ta buƙata ya hana ta, tana so ya yarda, To sai ki bani hankalinki. Sau tari mace tana samun matsala, mijinta yana zaune yana hutawa. Idan kika yo kwalliyarki, sai ki ɗauko ki haɗa da humranki mai suna uwar gida ƙafarki ƙafata. Idan kika yi haka, ki shafa, ki je wajen mai gidanki cikin girmamawa da tattausan lafazi da daɗin zance, ki ce masa abu kike so. Idan kika shafa humran nan mai taken uwar gida ƙafarki ƙafata, to cikin ikon Allah duk abin da za ki tambaye sa zai miki. Duk abin da kika buƙata, muddin bai fi ƙarfinsa ba, sai ya miki. Haka kuma ana shafa wannan humra ta uwar gida ƙafarki ƙafata lokacin da za ki kwanta da mai gida. Tana ƙara ƙarfin ƙauna tsakanin miji da mata. Yana kuma ƙara wa miji ƙaimi da kuzari tsakaninku. Guziri na shida a cikin littafinmu na guzirin zaman gidan miji. Dabara ta shida. A matsayinki na matar aure mai hankali, ya kamata ki kasance mai kula da nononki. Ku yi haƙuri, kun ji na bi kira abin gatsau haka, babu wani ɗan abin nan. To kamawa ta yi. Domin nono yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake tada sha'awar mai gida. Ba ma mai gida ba, duk namiji. Kin gani, barin nono ya lalace kamar lalatar da ƙimarki ne. Kada ki rinƙa fito da nononki gaban mijinki koyaushe. Kada ki sake shi gaba ɗaya. Kin kama kina ba wa yaro yana sha, yana ja da bakinsa ko yana shi wasa da shi da hannunsa. Domin Hausawa sun ce ido wa ka raina, ya ce wadda na saba gani kullum. Wannan zancen haka yake. Idan kika ba wa yaronki nono, da zaran kin tashi za ki ba shi, sai ki fito da shi ta saman bireziya. Ki sa wa yaron a baki. Kin ga bireziyan nan za ta tare miki shi kenan. Ba za a gan shi ba gaba ɗaya ba, a'a, sai dai a ga kaɗan. Idan kin ce za ki rinƙa fito da shi ta ƙasa ne, to dole a ga yamutsewarsa ko kuma a ga yankwanewarsa. To don gudun hakan, ki kula kawai, madadin hakan ki kula ki gyara shi kawai. Macen da ba ta so nonuwanta su zube ko kuma su wani yanayi, so kike su ƙara girma, su cicciko, su ƙara ƙwarjini a idon mai gida, ba ma mai gida ba, duk wanda ya kalle su. To ki nutsu da kyau ki ji ni, ki kuma saurari abubuwa da zan miki bayani a kai. Abu na farko, ki samu alkama mai kyau, sannan ki samu masara amma ja, shinkafa ta gida ɗanya, sannan ki samu gero. Ki ji ni da kyau ‘yar uwa, ki nemi alkama, ki nemi jar masara, sannan ki nemi shinkafa ta gida ɗanya, sannan abu na ƙarshe ki nemi gero mai kyau. Da zaran kin samo waɗannan abubuwa, ki haɗa su a niƙa miki, su yi laushi, sai ki tankaɗe su, ki rinƙa sha da nono ko kuma madara mai kyau. ‘Yar uwa, muddin kika yi wannan abu yadda na faɗa miki, to za ki ga yadda nonuwanki za su ƙara girma, su ciko, su tsaya ƙyam-ƙyam da su. Za ki samu kuma ƙarin ni'ima a jikinki ba kaɗan ba. Wannan kenan. Daga sirri kuma guzirin zaman gidan miji, littafi na ɗaya, littafin da antinmu shahararriyar marubuciyar nan ta rubuto mana shi, ta tsaya ta zaƙulo ta kawo abubuwan da za su amfanar da 'yan uwa mata. Wato Hadiza Salisu Sharifai, tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, tare da taimakon manyan yara zafafa Muslihat Beauty Amarya, tare da Zainab Z, sai kuma ƙaramarsu babbansu Rafa'at Rafi. A ci gaba da darasinmu na guzurin zaman gidan miji, ‘yar uwa ki ji ni da kyau, dabaran ki ta bakwai a nan. Zan so ki kasance mai kula da idon mai gidanki. Idan na ce ki kula da idon mai gidanki, ma'ana kulawa da idonsa shine kada ki sake kuma kada ki yarda ya ga abin da baya so a tare da ke. Sannan kuma kada ki bari idonsa ya ga ƙazanta ko kuma rashin tsafta a muhallinku da abubuwan da suka shafi ganinsa. To, sannan abu na gaba, kula da kunnensa. Idan na ce kula da kunne, ma'ana kula da kunnensa shine kada ki yarda ki faɗi aibinsa ko kuma ki faɗi laifin mahaifiyarsa ko kuma ‘yan uwansa ko kuma ki faɗi maganganu munana a kan ‘yan uwansa. Sannan kada ki bari ya ji kina gulmace-gulmace da munafurci ‘yan uwa na ‘yan uwansa da ‘yan unguwa. Ki kiyaye faɗan duk abin da kika san idan ya ji daga gare ki zai sa ransa ya ɓaci. Ki kiyaye don samun zaman lafiya tare da mai gidanki. Abu na gaba kuma da na ce ki kula da hancinsa, ma'ana kula da hancinsa shine kada ki yarda hancinsa ya jiyo masa wari ko ɗoyi a jikinki ko a kayan sawanki ko kuma a kan shimfiɗar mai gida. Kada ki yi sakaci da abin da zai cusa kansa a ko'ina na jikinki inda yake ra'ayi zai ji tashin ƙamshi ne ba dai wari ba. Dole ki kiyaye duk inda kika san in ya kai hancinsa sai dai ya ji ƙamshi yana tashi tamkar an yi ɓarin turare a jikinki. Wannan kenan. Macen da kuma take so ta ji tashin ƙamshi a jikinta ta ko'ina a kowane lokaci, to ki nutsu ki ji ni da kyau, ki saurari bayanan da zan miki, ki nemi waɗannan kayayyaki ki haɗa ki yi amfani da su kamar haka. Na farko ki samu alimon, ki samu kanwa ungurnu, kanwan ungurnu, sannan ki samu lemun tsami, ki samu turaren bahur. Ki ji bayanai na da kyau, ki samu alimon, ki samu kanwa ungurnu, sannan ki samu lemun tsami, ki nemi kuma turaren bahur. Da zaran kin samo waɗannan abubuwa guda huɗu da na faɗa miki, sai ki cakuɗa su a wuri guda, ki rinƙa shafe jikinki irin su hammata, domin wari da ke fitowa jikin mace guri uku ne: hammata, baki, sai farjinta. To idan kika kula da waɗannan wurare, za ki tsira daga dukkanin wari da kuma ɗoyi da zai fito daga jikinki. Bayan kin gama goga waɗannan kayayyakin haɗi, sai ki yi wanka, jikinki ba zai miki wari ba. Baki kuma abin da za ki yi amfani da shi idan yana wari, ya zama dole ki yi magana, don haka sai ki rinƙa wanke bakinki da brush da makilin. Ki goge haƙoranki tas, ki sa brush ki goge harshenki samansa da ƙasansa. Idan kika yi haka, kin gama da matsalar baki. Hammatanki kuma idan tana miki wari yayin da kika motsa, to ai kuwa kin ga dole ne ki yi motsi, don ba za ki zauna ki tabbata babu motsi ba. To a nan ma idan kika kasance mai dirje ta wajen wanka, ki rinƙa aske gashin ciki Kada ki bar shi yana taruwa ya yi yawa ya cunkus. Ki kuma shafa turaren hammata tare da humranki mai kyau. To komin yaya idan kika motsa sai dai ki ji ƙamshi na tashi, babu ke babu warin hammata. Kin kawar da wannan matsalar ma. Idan muka je farji kuma, yana da nasa warin lokacin jima'i. To akwai yadda za ki kula da hakan. Kada ki ce ai ke ba kya jin warin, don haka ba ki ga wani gyara da za ki tsaya yi ba. To lallai za ki cuci kanki ‘yar uwa. Ba ke za ki ji warin ba, ba ke za ki ji abin da ake cewa ba warin. Sai dai ke kam za ki kasance kina amfani da kalmar nan ta Bahaushe, wai gwano baya jin warin jikinsa. To ‘yar uwa, ki kula, ki kuma kiyaye, ki rinƙa kula da farjinki. Ki yi masa gyara kamar yadda kika ji bayanin gyaransa a baya. Ki kula da wannan gyaran, shi kenan in kika gama kin toshe wannan ɓarakar da za ta fito da wata wari daga jikinki. Duk inda kika shiga sai dai a ji tashin ƙamshi. Duk inda mai gidanki ya cusa kansa kuwa sai dai ya ji daddaɗan ƙamshi na tashi a jikinki. Duk wani turare da za ki sa a banza yake, ƙamshin nan zai tashi na daban ne, haka ma warin nan zai tashi daban. ‘Yan uwa mata, sai mu kula don kare kanmu da musgunanci da kuma wulaƙancin ɗa namiji. A ci gaba da bayaninmu kuwa na guzurin zaman gidan miji, abubuwan da suke sa warin farji ko ɗoyi sun haɗa da tafiya ba wando, kin wanke farji bayan gama jima'i. A zahirin gaskiya rashin wanke farji bayan gama jima'i yana kawo matsala. Rashin wanke farji da ganyen magarya da kuma miski bayan gama al'ada shi ma yana bayar da matsala. Barin wando ya kai kwana 3 a jikinki ba tare da kin cire ba. Kama ruwa da ruwa mai sanyi sosai shi ma da nasa matsalan. Kin wanke gabanki bayan tsugunnawa a masai shi ma da nasa. Mace ta rinƙa biya wa kanta buƙata da hannunta, wato istimna'i, to shi ma da nasa matsalan. Hakan ne suke kawo ɗoyin farji da warin gaba. ‘Yan uwana mata, sai a kiyaye, don tsira da mutunci ya fi tsira da kuɗi, in ji fa masu iya magana. Don idan warin ya haɗa ya huda ki ya shiga cikin jama'a, to sai ya gagare ki, don kina ji kina gani za ki daina hulɗa da kowa, taron gidan biki ko taron gidan suna ya gagare ki, don duk wadda kika zauna kusa da shi matsawa zai yi ya baki waje yana toshe hanci. To Allah ya kiyaye mu. Macen da take so ta samu mijinta a ƙanƙanin lokaci kuma a hannu, to ita ma ta saurari bayani da zan yi mata yanzu. Za ta bari ne sai ranar Juma'a. Bayan an sauko daga sallar Juma'a, sai ki tashi ki yi sallar nafila, ki shafa turare mai ƙamshi, za ki yi wuridin wa alƙaitu alaika muhabbatan minni, za ki karanta ƙafa 111. Ki nutsu da kyau ‘yar uwata, ki ji ni, ki ji bayanin da zan miki, yadda za ki samu mijinki a hannu ba tare da wasu bokaye 'yan tsubbu ko 'yan duba ba. Bayan kin tashi an yi sallar Juma'a, bayan an sauko daga sallar Juma'a, za ki yi wankanki, ki shirya tsaf, sannan ki yi sallar nafila. Bayan kin sai ki shafa turarenki mai kyau mai ƙamshi, ki samu wuri mai kyau ki zauna, za ki yi wannan wuridi da zan faɗa miki yanzu. Wa alƙaitu alaika muhabbatan minni, za ki karanta ƙafa 111. Bayan kin gama, sai ki karanta ya wadudu ya wadudu ƙafa 20,000.
2020.
Ya Wadudu 2020. Wannan kenan. Za ki yi wuridin nan idan kika yi haka kika gama. Ayya, to ki nutsu dai. Bayan kin yi wancan, za ki karanta Ya Wadudu, Ya Wadudu ƙafa 2020. Bayan kin gama, sai ki karanta. Bayan kin gama wuridin nan, za ki hayaƙi da majalabul kairi. Kina gamawa, sai kuma ki tashi ki yi sadaka da goro ko alewa. Idan kika yi haka, to cikin ikon Allah, cikin wata guda za ki samu miji mai albarka wadda kowa zai yaba da shi, mai kyakkyawan hali, wanda ya haɗu ta ko'ina, miji na nuna wa sa'a. Kai, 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 ai ko ni ma na samu matar nuna wa sa'a. To Allah dai ya sa mu dace. Amin, amin. Macen da kuma take so ta samu ƙwarjini da haiba da kamala da ƙauna a wajen mijinta, haka kuma komai ta faɗa masa ya yarda, to za ki yawaita yin hayaƙi da Rihatul Hubbi. Muddin kika samu Rihatul Hubbi mai kyau, kika yi aiki da shi, ki yawaita hayaƙi, to duk abin da kike buƙata an gama. Macen da kuma suke yawan faɗa ita da mijinta, ko yake wulaƙanta ta, ya mayar da ita bora ƙarfi da yaji, komai ta yi masa ba ta iya ba, ba ta gwaninta, komai ta faɗa sai ya gwale ta, ba ta da wani tasiri a wurinsa, ji yake da zaran ta yi motsi kaɗan sai ya balbale ta da masifa, wata ma har ya kai yana iya kai mata duka. To, ya dai mai da ita borar mata wacce ba ta da wani matsayi ko martaba a idonsa. ‘Yar uwa, ki nutsu ki ji ni, ki saurare ni da kyau, ki ji wannan sirri da zan faɗa miki. Amma fa ki sani, kar ki yi amfani da shi don cutar da wani ko wadda kike so, in kin ga kin samu dama a kansa. Ki ji tsoron Allah. Abu na farko shine ki samu maƙale mata. Ki samu manta uwa, sannan ki samu ma'ul miyani. Kin ji abubuwan nan da na faɗa miki su uku: maƙale mata, manta uwa, ma'ul miyani. Wannan kenan. Sai ki rubuta wa alƙaita alaikum, wa alƙaita alaika muhabbatan minni. Ki ji ni da kyau. Maƙale mata, manta uwa, ma'ul miyani nake nufi. Sannan sai ki samu wannan. Bayan kin haɗa abubuwa ukun nan, sai ki rubuta wannan addu'a: wa alƙaita alaika muhabbatan minni. Idan kika zo rubutawa kuma, duk inda minjaye take, za ki buɗa ta ta yi girma, sai ki rubuta sunan mijin naki a ciki. Idan kika yi haka, bayan kin gama, sai ki wanke, ki samo zuciyar rago. Idan kika samu zuciyar rago, sai ki yanka ta. Za ki yanka ta yanka bakwai. Idan kika yanka, sai ki dafa, ki haɗa da ruwan rubutun nan da kuma maƙale mata da manta uwa haɗi da ma'ul miyani. Bayan ya dafu sosai, sai ki samu allura guda bakwai. Kowace allura daga ciki ki caka a yanka ɗaya na naman nan. Kina ci, kina cinyewa kuma kowanne na jikin kowace allura ɗaya. Haka za ki caka mata har ki gama cinyewa. Idan kika yi haka, za ki ga abin da zai nuna, yadda zai nuna miki so da ƙauna. Za ki zamo cikakkiyar mowa mai faɗa a ji, Mai tasiri a zuciyar mai gida, don sai kin samu girma da ɗaukaka a gun mai gidanki da cikakkiyar fada a wajen mai gida. Babu macen da za ta kai ki, babu macen da za ta kama ƙafarki a wurinsa. Kin yi gaba kin bar su. Amma fa yana da makari, makarinsa kuwa shine idan kin ga mijinki yana nan yana tare da ke, yana tattalinki, yana nuna miki so, to da zaran kin fara wulaƙanta shi, laƙanin zai karye. Ke ma zai soma wulaƙanta ki, wallahi wulaƙancin da zai miki za ki sha mamaki. Don haka nake muku nuni da ki yi tsakani da Allah. Wannan sirrin mun samo shi ne saboda matan da suke iya bakin ƙoƙarinsu a mazajensu amma ba su gani. Su ne za su yi amfani da wannan sirri. Waɗanda mazajensu suke wulaƙanta su, burinsu kullum su ci zarafinsu. To wannan sirrin bora ce take yinsa, wadda take fama da wulaƙancin miji ta kuma rasa kulawa da tattali a wajen mai gida. Amma fa ke ma ki kiyaye, da zaran kin wulaƙanta mijinki, to za ki wulaƙanta ke ma. Don haka ki ji tsoron Allah. To, wannan kenan. Macen da take so Allah ya tsare ta kuwa daga duk wani sirrin abin ƙi, daga duk sirrin abokin zama ko abokin gaba, ki saurare ni da kyau ki ji bayanin da zan miki ‘yar uwa. Ki samu abubuwa da zan faɗa miki, ki yi amfani yadda ya kamata. Muddin kika yi abin nan, to kin tsira daga sharrin duk wani abin ƙi, kuma yana ƙona aljani, duk taurin kansa ba zai raɓe ki ba. Yana kuma karya sihiri ko tsafi ko ma menene, to ba zai taɓa samun ki ba. Muddin kika yi abin nan yadda ya kamata, Allah zai kare ki. Na farko, ki samu dawa'us sabini ki rinƙa wanka da shi. Abu na biyu, ki rinƙa wanka da dawa'us sabini kamar yadda na faɗa miki. Idan kina zaune baki san me yake faruwa da ke ba, muddin kika samu dawa'us sabini kina wanka da shi, to wallahi aljani bai isa ya zo inda kike har ya samu nutsuwa ba. Yana hana mata samun amin, yana hana aljanin da za su kawo miki matsala. Haka zalika aljanun da suke shige jikin mata su hana su zaman aure, to muddin aka samu dawa'us sabini to yana ƙona su. Sannan kuma ki samu waɗannan abubuwa da zan faɗa miki a yanzu. Alamomin da za su tabbatar miki da hakan: yawan ciwon kai, ciwon mara akai-akai duk wata, rama haka kawai ba tare da rashin lafiya ko wani dalili ba, rikicewar maganar aure idan ta taso, ciwon ƙafa, yawan mafarkin aure, yawan damuwa, yawan ɓacin rai, faɗuwar gaba haka kawai, yawan tunani, tunanin banza mara amfani, kasa bacci da wani shashancin tunani na wani lokaci. To duk wanda ya tsinci kansa ko kuma ta tsinci kanta a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to tabbas aljani ya aure ta ko kuma yana fama da matsalan aljanu. To sai a yi ƙoƙari don maganin aljanin da yake tare da mutum, domin zai iya hana mace aure idan mace ne. Idan ko ta yi auren, ya hana ta zaman lafiya a gidan miji. Kullum suna cikin faɗa da miji ko tashin hankali, ba ta da kwanciyar hankali har sai ta bar gidan mijin za ta samu nutsuwa. To abu na farko, ki gaggauta maganinsa kafin shi ya hana ki samun nutsuwarki. Haka zalika a ɗaya ɓangaren mafarkin jarirai, faɗuwar gaba, jin motsi a cikinki kamar ɗa, yawan zubar jini akai-akai, ma'ana na al'ada ko ba na al'ada ba, ciwon mara mai ɗaurewa, mafarki mai sa saduwa. Duk wacce ita ma ta tsinci kanta a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, Muddin bata haihu ba, ko kuma cikinta yana zuwa yana lalacewa, ko kuma ta yi ta faman ɓari, ko cikin kuma kafin ya yi ƙwari sai ya lalace. To idan tana fama da haka, ki yi ƙoƙari ki tashi don nema wa kanki magani, domin ita ma ki samu zuri'a ta gari. Don duk wacce ta haihu ko da sau ɗaya ne ko biyu, to fa za su yi saurin lalata mata da ciki tun kafin cikin ya yi ƙwari. Yawanci irin wannan matsalar na aljanu ne. Sannan kuma yawan magana, mafarki da mamata, mafarkin wadda kika sani yana saduwa da ke, ko kuma yawan tunanin barin gidan mijinki haka kawai ba tare da wani dalili ba. Sannan kuma yawan tunani mara amfani. Idan kika ji waɗannan abubuwa suna damunki, nan ma matsalar aljani ne. Kuma fa ba zai taɓa barin ki ki zauna lafiya a gidan miji ba. To don haka ki yi saurin maganinsa don samun lafiya a gidan mijinki. Za ki yawaita hayaƙi da madafa'ul sharri, domin shi ne dafa'i mai ƙarfin gaske wadda za ki yi amfani da shi. Yana magunguna kamar haka: aljani mai taurin kai, to tabbas wannan yana ƙona shi. Sammu ko sihiri, asiri, tsafi, duk yana karya su. Taɓin hankali, farfaɗiya, kwanciyar ciki, matsalar haihuwa da duk wata cuta wadda ba a gane kanta ba. To hayaƙi da wannan yana magance komai. Muddin kika same shi, madafa'ul sharri yana maganin duk waɗannan abubuwa, maganin da ba a san kanshi ba ko ya shafi aljanu. Wannan kenan. Mace za ta iya wanka ita da mijinta yayin da suka gama kusantar junansu. Za su iya wankan tsarkinsu tare, za su yi niyyar wankansu, su yi wankansu. Nawaitul janabatul gusli. Wannan sai mata da miji, don haka ni bin Hamza bari na yi shiru. To, yaya zan yi tun da dai zan yi bayani ne? Nawaitul guslul janabati rafa'ul hadasi akbar. Da zaran kun ɗauro niyyarku, za ku iya sakarwa kanku ruwa, ku cuɗanyi junanku ta ko'ina. Ana so dai ruwa ya game dukkanin jikinku, ba a son lam'a ta fito a wani wuri. Idan kuma da buta za ku yi ko a baho, to ana so ku yi alwala ta kowace gaɓa, a wanke ta sau ɗaya. Sannan ki ɗaura niyya, ki wanke ɓarin dama, sannan ki wanke ɓangaren hagu, sai kuma ki cuɗanyi jikinki gaba ɗaya ta ko'ina. Tabbata ruwa ya samu ko'ina, za ki iya yin niyyan wankanki, sai ki tsunduma a ciki kawai ki yi wankan tsarki. Idan a baho, abin da ake so dai ruwa ya samu ko'ina na ilahirin jikinki. To Allah ya sa mu dace, Allah ne masani. Idan mai gidanki ya yi alwala, sai ya ga kin yi kwalliyar da kika ba shi sha'awa, kuma gashi zai fita sallah, sai ya yi sha'awar ya taɓa ki da niyyar ya samu jin daɗi, ko kuma ya rungume ki yana shafa ki tare ma da tsotse-tsotsen baki da ɗan wasu wurare. To wannan jin daɗi yake so ya samu daga jikinki, to ya samu. To alwalansa fa ta warware, ko da maniyyi ba ta fito ba, lallai sai ya sake tsarki da alwala. Amma ra'ayoyi fa ya kasu kashi uku. Ra'ayi na ɗaya, Aisha radiyallahu anha ta ce, alwalarsa ta warware ko da bai samu jin daɗi ba, domin ya yi niyya da niyyar jin daɗi ya yi, bare kuma ya samu jin daɗin. Abu Hanifa kuwa radiyallahu anha cewa ya yi, alwalarsa ba ta warware ba idan bai samu jin daɗin ba, ko da da sha'awa a cikinsa. Bayani na uku kuma, Imam Malik radiyallahu anha shi kuma ya ce, idan miji ya shafi matarsa, idan dai da sha'awa a ciki, to alwalarsa ta warware.
Idan ya gama shafa ta, to dole ne sai ya yi saurin miƙewa ya tayar da sallah? Aka ce a'a, hakan ba zai yiwu ba, dole sai ya sake alwala. To a bayanan dai ga su nan kashi-kashi. Wannan shine faɗin Imam Malik radiyallahu anha da faɗin Imam Ahmad radiyallahu anha. Wannan shine mafi ƙarfin waɗannan zantuka. Don haka idan mijinki yana da alwala, wannan kenan ɓangaren Imam Malik tare da Imam Ahmad radiyallahu anhum, su ne suka fi mafi ƙarfin waɗannan zantuka. Don haka idan mijinki yana da alwala ya zauna, kuka gama shafe-shafen junanku da wasanninku, to sai ya sauya alwala kafin ya yi sallah. Har ke ma sai kin sauya alwala kafin ki yi sallah. Bai halatta mace mara tsarki ta ɗauki Alƙur'ani ba. Idan mace tana tare da janaba a jikinta, to ba a yadda ta taɓa Alƙur'ani ba, bare kuma ta ɗauke shi. Hasali ma ba a amince ba ko da harafi ɗaya ta faɗa a cikin Alƙur'ani, ko da tana da haddansa a kanta ne, bai halarta a gare ta ba. Bai halarta ta faɗi harafi ɗaya a bakinta ba na daga abin da yake cikin Alƙur'ani, sai dai kawai ta ce a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, don neman tsari kawai daga shaiɗan. Haka kuma bai halatta ga mace mai haila ta ɗauki Alƙur'ani ba, kamar yadda bai halarta ga mace mara tsarki ta taɓa Ƙur'ani ba, don Alƙur'ani mai girma tsarkakakke ne saboda zancen Allah ne a ciki, mara tsarki kuwa ba zai taɓa shi ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wasiƙar da ya aika wa Amru ɗan Hamza cewa kada wani ya shafi Alƙur'ani sai mai tsarki. Sai dai sashin malamai sun halarta ɗaukansa ga mai alwala, wato mai tsarkin kari kenan. Idan mace tana jinin haila, sai dai kawai ta ji an sa karatun Alƙur'ani a rediyo, to tana so ta ji, za ta iya bin su a hankali tana tilawa. Amma idan ta zo gun da ake yin sujjada, ba za ta yi sujjada ba. Kamar yadda aka ruwaito daga Sayyidina Umar radiyallahu anhum ya ce, sai dai kawai ta yi ishara da kanta ta ce gare ka nake sujjada. Idan kuwa tana bin tilawa sai aka zo wurin da ake sujjada, to ita fa ba za ta yi sujjadar ba, sai dai ta yi ishara da kanta tare da cewar gare ka nake sujjada ya Ubangiji na, in ji Sa'id ibn Musayyib. Idan kuwa mace ta haihu tana cikin zubar jinin biki, sai barinsa saboda rashin yin sai tsoro da rashin yin karatu nata tilawar kar ya zube saboda ta ɗauki tsawon lokaci ba ta yi ba, to ya halatta ta yi tilawanta ko ta saka kaset ɗin a rediyo ta rinƙa bi, ko kuma ta kunna a waya idan akwai a ciki sai ta rinƙa bi tana sauraro. Amma ba a amince mata ba, kuma bai halatta ta ɗauki Alƙur'ani tana bita ba saboda rashin tsarkinta. Babu mai ɗaukan Alƙur'ani sai mai cikakken tsarki, saboda Ƙur'ani zancen Allah ne, abu ne mai tsarki. Haka kuma ba a wajabta wa mace mai haila ba idan ta gama, ko kuma mai jinin biki idan ta gama, ba dole ne ta wanke al'auranta ba sai ta tabbatar ta tsarkaka. Da kuma kiyaye wa kanki warin farji da ɗoyi, ake so ki samu miski da kuma ganyen magarya sai ki wanke gabanki da shi sosai tukunna. Kuma ki samu auduga fara ƙal, ki tura sa mai ƙamshi a jikin audugar ki sa a gabanki, bayan wani lokaci kaɗan sai ki cire. Hakan kuma shi zai gusar miki da warin jini da ƙarnin jini.
Ya kuma kare ki daga ɗoyin gaba, ya kuma kiyaye ki daga kamuwa da cutar ɗaukewar sha'awa. Bai halarta ga ɗa namiji ya sadu da matarsa ba a lokacin da take haila, saboda hakan haramun ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai ya halatta ɗa namiji ya ji daɗi da matarsa a lokacin da take cikin haila ko nifasi. Zai iya wasa da ita, ya taɓa ko'ina a jikinta, ya tsotsi ko'ina na tsotso a inda yake so a jikinta da bakinsa ko da hannunsa, saboda faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku aikata ko me kuke buƙata da matanku idan suna cikin rashin tsarki, amma ban da jima'i. Ibn Majah ya ruwaito. Idan mai jinin haila jininta ya ɗauke mata, amma bata samu ta yi wankan tsarki ba, to duk yadda mijinta ya matsu da ita, bai halarta ya sadu da ita ba har sai ta yi wankan tsarki, saboda faɗin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a cewarsa, bai halarta miji ya sadu da matarsa ba bayan ɗaukewar jinin haila har sai ta samu ruwa ta yi tsarki, ma'ana ta yi wankan tsarki. Haka kuma a faɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kada ku kusanci saduwa da matanku har sai sun yi tsarki, wankan tsarki. Idan sun yi tsarki, to ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku, cikin Suratul Baƙara aya ta 222. Shin mai jinin istihara za ta daina ibada ne? Mai jinin istihara ba za ta daina ibada ba, saboda shi jinin ciwo ne. Don haka za ta yi sallah kuma za ta yi azumi, sai dai ta kiyaye lokacin al'adarta. Idan a kwanakin hailarta suka zo, ba za ta yi ibada a cikinsu ba, sai dai ta kula ta gane bambanci da kuma maraban da ke tsakanin jinin haila da istihara. Sai dai ta kula ta gane bambancinsu da kyau, saboda marabar jinin istihara da jinin haila, shi jinin haila baƙi ne za ta gan shi, baƙi yake, shi kuma jinin istihara ba haka ba ne, ba haka yake ba. Don haka za ta gane jinin ciwo yayin da ta gan shi zai kasance ja ne, shi kuma wancan baƙi ne. Saboda haka idan haila ta same ta a cikin jinin ciwo, to fa ba za ta ci gaba da ibada ba, kuma jinin ciwonta ta yi ƙoƙarin sama masa magani. Allah ya sa mu dace. To me za ta yi? Me za ta iya bayyanarwa? Bayyanar da adonta a wajen sallah? Abin da ya bayyana a mace ta bayyana shi, inda ba a bayyanawa ta ɓoye. Banda inda aka ɓoye shi ba za ta fitar ba. Ma'ana, mace za ta iya yin shiga mai kyau kuma ta saka hijabinta wadda zai fito mata da gewayen fuskanta kaɗai, ya kuma fito mata da hannayenta. Menene ya bayyana a idon mace? Shine Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhum ya ce, shine tufafinta masu kyau. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, fiskanta da tafukan hannunta kaɗai, ba laifi ta bayyanar da idonta wadda ta sa wa kwalli ko kuma hannunta da ta sa wa zobe. Sai dai bai halarta wa mace ta bayyanar da al'auranta ga 'yan uwanta mata ba, bare kuma maza. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada mutum ya kalli al'auran mutum ɗan uwansa, kuma kada mace ta kalli al'auran mace 'yar uwanta. Muslimu da Abu Dauda ne suka ruwaito. Haka kuma a faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, ka tsare al'auranka, kada ka bari kowa ya gani sai matarka ko kuma abin damarka ta mallaka kuyangi. Sai me Ruwayar kuma ya ce, idan kuma mutane a cakuɗe suke da junansu fa? Sai ya ce, idan dai aka samu haka damar kar wani ya gani, to kada wani ya sake ya gani ɗin kawai. Mai ruwayar ya ce, idan kuma mutum shi kaɗai ne fa, ba mai ganinsa, zai iya yin tsirara ya zauna? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai Allah shi ya fi cancanta da aji kunyarsa. Idan ka keɓe kai kaɗai babu wanda yake ganinka a inda kake, to kada ka manta fa kana tare da Ubangijinka yana ganinka. Me zai sa ba za ka ji kunyarsa ba? Ba mutum ne abin kunya ba. Haka kuma duk inda kake kana tare da mala'iku fa a tare da kai. Ba ka tsoron la'antar mala'iku a kanka kenan? Ko ba ka tsoron ka tuɓe kai kaɗai a waje ka yi tsirara? Ba ka tunanin aljani zai ga suran jikinka har ya yi sha'awa ya shiga jikinka? Shi ya sa idan har za ka cire tufafin jikinka ko za ki cire tufafin jikinki, to ake so mutum ya yi kyakkyawan addu'a don kau da idon kowane irin shaiɗani ne daga kanka, daga kanki. Ga addu'ar da za ka yi kamar haka yayin da za ka tuɓe tsirara. Bismillahi ya Rabbi. Shin ya halatta mace ta bayyanar da fuskanta ko tafin hannunta a cikin sallah? Bai wajabta ba mace ta bayyanar da wasu wurare a jikinta, ta suturce jikinta, fuskanta, hannunta a lokacin sallah. Ya halatta mace ta je masallaci don yin sallah? Amma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mata su yi sallansu a ɗakunansu shi ya fi alkhairi a gare su. Haka zalika, annabin tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku hana matanku zuwa masallaci, amma fa dukkaninsu matan yin sallarsu a ɗakinsu shi ya fi alkhairi a gare su akan zuwa masallaci. Haka kuma ya ce, babu bambanci tsakanin sallar namiji da sallar mace. Imam Al-Shafi'i radiyallahu anhum yana cewa babu bambanci tsakanin maza da mata wajen ayyukan sallah, sai dai mustahabi ne ga mace ta tattara sassan jikinta, ta haɗa jikinta da cinyoyinta lokacin sujjada, kuma ya kamata a wajen ruku'u ta yi hakan a cikin sallarta duka. Bisa haɗuwar malamai, ya halatta a bayyanar da fiska da tsintsiyar hannu da ƙafafu. Ba a ce idan za ki sallah ki saka doguwar rigar da za ta rinƙa jan ƙasa ba, wai don ki rufe ƙafafunki ba, a'a, ki sa rigarki daidai kan yatsun ƙafarki. Idan wani abu daga gashin mace ya fito ko kuma wani waje daga jikinta ya fito, idan ɗan kaɗan ne ba da sakaci ba, to ba matsala, to ba za ta rama sallarta ba, in ji mafi yawancin malamai. Amma idan gashin kanta ya fito mai yawa ya fito fili, ko kuma shashin jikinta ya fito mai yawa a lokacin da take sallah, to tabbas sai ta rama wannan sallah ko zuwa yaushe ne. Ba a ɗora wa mace yin kiran sallah ba kamar yadda ko da a gidanta ne, saboda kiran sallah ana yin umarni da ɗaga murya mai ƙarfi ne. Ita kuwa mace muryarta ma al'aura ce, bai halatta mace ta ɗaga muryanta ba. Ya halatta mace mai ciki ta yi azumi? Idan mace tana da ciki kuma tana ganin idan ta yi azumi za ta samu matsala, ko kuwa za ta illata, ko kuma yaron cikin nata zai samu matsala ya illata, bai halatta ta yi azumi ba, za ta sha azumi. Bayan sallah sai ta rama azumin, ta ciyar ko kuma ta ciyar da miskini. Amma idan ta ƙi yin azumi ne saboda ta san yin azumi zai cutar da ita, to bayan sallah za ta rama azumi ba ciyarwa ba. Ya halatta a rama ma wadda ya mutu Kuma da azumi na farilla a kansa? To, idan lokacin da cuta ta kama shi ta hana shi yin azumi, bai tashi ba har ya mutu, to ba za a rama masa azumi ba, sai dai magajinsa ya ciyar da miskinai. Amma idan aka yi wa mamaci azumin nafila, zai amfane shi ladan sosai. To menene matsayin mace mai jinin haila ko kuma mace mai jinin biki a lokacin azumi? Matar da take jinin haila ko jinin biki ba za ta yi azumi ba a wannan hali, amma fa za ta rama azumin bayan sallah, za ta rama kwanakin da ta sha. To za ta rama sallah ne ko kuma yaya? Kamar yadda za ta rama azumi? A'a, bai halarta a gare ta ba, ba za ta rama sallah ba, saboda faɗin hadisi da aka ruwaito daga Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, mu mata idan muka sha azumi an umurce mu da mu rama shi azumin, amma ba a umurce mu da mu rama sallah ba. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisi. To menene hikimar shan azumi ga mace mai haila? Amsa, hikimar shi ne a nan, akwai fitan jini a jikinta lokacin haila, ko baƙi, wai ko biƙi. Jinin kuwa shi ne sinadarin gina jikin ɗan adam, don haka mace tana samun raunin jini a lokacin barin haila ko a lokacin ɓarin haila ko biƙi. Saboda haka aka yi rangwame akan azumi akan mata wannan lokaci, sai ta gama sai ta biya shi bayan sallah lokacin da ta tsarkaka, don azuminta ya cika daidai da na kowa. To shin ya halatta mace ta je aikin hajji ba tare da muharraminta ba? Amsa, idan mace ta kasance a cikin matan da suka daina haila kuma sun daɗe sun ɗebe ƙauna daga sake yin aure, kuma ba ta da muharramin da zai tafi da ita, to ya halarta a gare ta ta je aiki tare da wadda aka amince mata da shi. Haka kuma mace za ta iya yi wa kanta aikin hajji. To ya halarta mace ta yi wa kanta, mace ta yi wa wata aikin hajji, misali babarta ko ‘yar uwanta ko kuma wata haka? Amsa. To, a wannan ɓangare bisa ra'ayoyin malamai da suka haɗu suka ce ya halarta mace ta yi wa namiji aikin hajji kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga matar da ta tambaye shi cewa, ya ma'aikin Allah, yaya wajabcin hajji da ya riski mahaifina kuma gashi ya tsufa tukub? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta da ta yi wa mahaifinta aikin hajji. Wannan hadisi ne da Bukhari da Muslim suka ruwaito. To, don haka wannan kaɗan kenan daga cikin littafin Guzurin Zaman Gidan Miji, wadda na sadaukar da shi ga zafafa masu zafi, Muslihat Beauty tare da Zainab Z da kuma ƙaramarsu babbansu Rafa'at Rafi. Don haka zan huta a nan. Ku kasance da ni ‘yan uwa mata a littafin Guzurin Zaman Gidan Miji don jin abubuwa da dama wadda za su taimaka miki, ‘yar uwa mace, wajen kula da kanki don gujewa wulaƙancin ɗa namiji. Don haka zan huta a nan, sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta kuna sauraron wannan bayanai ne daga littafin Guzurin Zaman Gidan Miji, littafin Anti Hadiza Salisu ‘yar Sharifai. Ku kasance da ni a ci gaban labarin don jin yadda za ta kasance.